Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Haruna kamar yadda kuka sani. Darasinmu na yau za mu nuna muku yadda za ku magance matsaloli na application na cikin wayarku. Za ka ga wani lokaci kana amfani da applications da dama a cikin wayarka. Zai iya yiwuwa megabyte ɗin wayarka, bi ma'ana RAM kenan, ya yi ƙasa. To sai ka ga application wani lokaci in ka shiga kawai sai ka ga ya sa ma "Unfortunately WhatsApp delete", ya ƙi shiga dai, bi ma'ana ya fito da kai. Wani lokaci daga zarar ka shiga cikin application ɗin sai ya watso ka waje, wani lokaci kuma ya sa ma error, wani lokacin kuma daga zarar ka shiga cikin application ɗin sai ka ga ya ƙame, ya ƙi gaba, ya ƙi baya, kawai sai ka ga ya sa ma close ko kuma waiting. To insha Allahu idan kuka bi mu daga farkon bidiyon mu har zuwa ƙarshen sa, za mu nuna muku yadda za ku magance wannan. Abin da za ka yi da farko, za ka zo ka shiga cikin setting ɗin wayarka. Idan ka zo ka nemo setting na cikin wayarka kamar haka, sai ka shiga. Bayan ka shiga cikin settings na wayarka, ga wani waje inda aka rubuta app, sai ka zo ka shiga wajen. Bayan ka shiga wajen, zai kawo ka nan wajen. Gashi nan a nan ya samu 70 apps. To wannan wayar muna amfani da application ƙwaya 170 daidai. To kai a wayar ka zai iya sa ma 60 or 50 or 20, ya dai danganta da yanayin RAM ɗin wayarka, kuma ya danganta da yanayin application ɗin da kake amfani da su a cikin wayarka. Sai ka zo ka danna inda aka rubuta 70 apps nan. Bayan ka danna, sai ka jira shi kaɗan ya gama loading ya buɗe ma. Bayan ka jira shi ya gama loading ya buɗe ma, zai kawo ka wannan fuskar. Su ne jerin applications na cikin wayata yanzu misali. To sai ka zo ka danna wannan 'yan ukun na ɓarin dama, ga sunan wasu 'yan ɗigo ƙwaya uku. Ka danna, zai kawo ka nan wajen. A nan ya sa mana show system, nan kuma ya sa mana reset app preferences. Sai ka zo ka danna inda aka sa reset app preferences ɗin nan, sai ka danna shi. Bayan ka danna, gashi nan a nan sama ya sa mana "This will reset all preferences for disable apps, disable app notification, default application for actor, background data restriction for apps, any permission restriction." A nan za ku ga ya sa mana kuma "You will not lose any app data." A nan abin da suke nufi, ko da kana amfani da wasu Instagram, Badoo, email, Gmail, username da duk wani application da kake saving na wani document a ciki ko kuma ka yi wasu seta-seta a ciki, ba zai goge ba kuma ba zai samu wata matsala ba insha Allah. Sai ka zo ka danna yan uku. Bayan ka wajen inda aka sa reset app nan kawai, sai ka zo ka danna shi. Bayan ka danna shi, ka riga ka magance wannan matsalar, insha Allah ba za ka ƙara samun ta ba. Wannan shine ƙarshen darasin namu, da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon namu. Mun gode.